Uku Bala'i, kashi na 15. Lokacin da ya dawo daga duniyar tunani da mamakin abin da yake yi ne, mamaki ya sake kashe shi ne ganin Alhaji Haruna ya bi likitan nan ofishi. Sakato ya yi da baki yana duban hanyar kafin ya dawo da kallonsa wajen Basira wadda ta zauna ta zabga tagumi hannu bibbiyu kamar wadda aka ce mata uwarta ta mutu. Duk bakin surutun nan nata ya mutu kamar menene, kamar ba ita ce ɗazu aka ce aku ba. Yaya sunanki? Dr. Karami ya faɗi haka yana duban ta cikin yanayi na mamaki na yanayin da ya ganta a ciki da hali duk a dalilin Mariya. Bata amsa mishi ba sai kallon da ta yi masa tana sauke numfashi mai kauri sosai. Come on baby, tell me your name. Ko baki so ki yi ƙawance da Mariya ne? Bata yi niyyar magana ba, amma jin abin da ya ce ya sa ta tare numfashinsa ta mai da dubansa. Murmushi kawai yake. Please, don Allah kar ka hana ni ƙawance da ni da ita. Santa a raina yake, lokaci guda ya shiga na ji ta burge ni. Daddy na ma ya ce yana santa, ya yaba da hankalinta sosai da sosai. Oya, tell me now. Murmushi kawai ta sake ganin yadda ya mata murmushi cikin yanayin wasa. Basira Haruna Sa'id. Ya ƙara dubanta tare da tunani inda ya san sunan mahaifinta. Yana zato ya san sunan amma ya manta a ina ya san sunan, sai ya gyaɗa kai kawai kafin ya nisa fuskansa da murmushi. To na ji, na amince za ku yi ƙawance, amma akan sharaɗi ɗaya kafin na amince. Na yarda, tell me, me sharaɗin? Ta yi magana cikin yanayi na zumuɗi da dubanta da yake sosai. Ya lura Basira irin mutanen nan masu barkwanci da wasa da dariya ne a ko'ina, banda wasa in ana lokacin karatu. Ku haɗa kai waje guda, so nake makarantar duka a riƙa alfahari da ku. I'm promise, I'm promise. Ta faɗi haka da dariya inda burinta ya cika na samun ƙawa lokaci guda a makaranta. Hala dai bata cika ka da surutun nan nata kamar aku ba. Muryar Alhaji Haruna ne ya katse musu hiran da suke. Murmushi Dr. Karami ya kafin ya dubi Basira wadda ta tuno baki da alamun bata so abin da daɗin ta yi mata ba. Ya Allah, ai ba za ta yi, ai ba za ta yi ba. Ta mini alkawarin dainawa, in har ta ci gaba ba zan bar ta ta ci gaba da ƙawance da Mariya ba. Yawwa, ka mini daidai kai daddy. Basira ne ta faɗi haka fuska a shagube har da basu dariya dukansu. To ku tashi mu je mu duba ta. Ya faɗi haka yana duba su kamar jira kawai take. Da hanzari ta miƙe ta hanyar ɗakin ɗin har tana ƙoƙarin buge Dr. Ƙarami. Dariya abin ya bashi, daddy kuwa kafewa kawai yayi ya dafe kai yana duban Dr. Ƙarami yana masa nuni da ido yayi haƙuri, ba ta da hankali. Murmushi kawai yayi baki ɗaya bai ce komai ba. A kwance suka tarar da ita sai faman sharan bacci take. Kallo ɗaya zaka mata ka fahimci ta ji jiki a lokacin dan fuskanta sai da ya faɗa. Dr. Ƙarami ya ji wani yanayi a ransa ganin Mariya da halin da take ciki, kamar ciwon da yake jikinta ya jima ya ɗauko ya dawo da shi jikin shi. Baya son abin da zai taɓa mata rayuwarta, baya son abu ko ya yake rikita Mariya. Yana jin tausayinta sosai, yana jin wani abu game da ita a duk lokacin da take halin damuwa. Ya yi ƙuduri a ransa sai ya canza mata rayuwa, ta ji daɗi a rayuwa sosai, ta ji daɗin ‘yan uwa, sai ya zame mata ‘yan uwan da take kwaɗayi a rayuwarta. Sai ya yi iyakar ƙoƙarinsa don ganin ta fuskanci rayuwar ‘yanci da duk wani kunci da damuwan da suke damunta sun bar duniyarta. Sai dai bai san ta ya za a yi wannan aiki ba, bai san wace hanya ya dace ya bi ba, amma zai iya bakin ƙoƙarinsa don ganin rayuwar Mariya ta zama normal like others. Sun shafe awa ɗaya kafin Mariya ta farka, sai dai dubansu take yi cikin wani irin yanayi na idanuwanta da suke a rintse. Ta fara tunanin abin da ya faru da ita, wasu hawaye suka zubo mata. A hankali ta ja numfashi kafin ta buɗe idanunta. Basira da ta gani kusa da ita na murmushi ne kawai yasa ta ɗauke mata hawayenta, ta sa hannu ta share mata wasu suka zubo. Sannu ƙawata. Ta yi magana cikin yanayi na taushin murya da jajantawa. Bata amsa mata ba, ta dubi Dr. Karami wadda ya tallafe haɓa ya zuba mata manyan idanunsa masu firgitar da tunaninta. Gyaɗa kai kawai ta yi tana masa kallon tambaya, me ke faruwa da ni? Me ya kawo ni nan? Ya fahimci abin da take nufi sai ya basar kawai, domin ba shi da bakin da zai ce mata ga abin da ke damunta. Sai sun koma gida zai mata bayani a nitse. Ina yake miki ciwo, Mariya? Alhaji Haruna ya tambaye ta cikin yanayi na tausayi. Gyaɗa kai ta yi alamun babu. Masha Allah, haka ake so, Allah ya ƙara lafiya ko Mariya? Ta gyaɗa kai kawai. Tana hango karamci irin na waɗannan mutane daga haɗuwa, amma sun mata wasu abubuwa sun gagara samun nutsuwa. Sun ba ta kulawa a duk lokacin da halin da take ciki, sun tausaya mata matuƙar tausayi. Nan ko sai da aka tabbatar komai.
Ya yi daidai aka ba su sallama don tafiya gida. Tare suka fita, Basira da Dadi suka hau mota ɗaya domin ba ta so ba, don cewa ta sai dai ta bi Mariya gidansu. Dadi ya ce ta yi haƙuri, zai kai ta da kansa da yammaci. Suna wannan yanayi ne Mariya da take tsaye a jikin motan Dr. Karami take kallon diraman da ake yi da Basira, sai kawai ta ji wani abu a kafarta yana zuba. Da sauri ta duba, "Ya Allah, jini!" Ta faɗi haka muryarta da ƙaramin sauti. Da sauri ta dubi wajen da suke tsaye tana duban su. Daidai lokacin da Basira ta dube ta, yanda ta yi da ido ne yasa ta tambayar ta, "Lafiya kuwa?" Ta mata nuni da ƙafarta, ta iso gare ta ta duba. Ko da yake aƙalla dai za ta girmi Mariya da shekara 2 ko 3, hakan ya sa ta fahimci abin da take mata nuni da shi, ta kuma tuno da abin da likita ya faɗi ɗazu. Ta dubi Daɗi da Dr. Ƙarami. "Daɗi, da Allah mu je gida da ita, she need help, please Daddy, akwai matsala." Yanayin da ta yi magana ne ya sa su suka dubi Mariya, ba su fahimci komai ba. Da idanu ta yi musu nuni da matsalar ɗin, sun fahimci abin da ake nufi da yake sun ji bayanin likita. Nan suka ɗauki hanya, babu nisa gidan su Basira, tafiya kaɗan suka zo. Babban gida ne na gani na faɗa. Kana gani za ka san mai gidan na da rufin asiri, tun daga gate ɗin gidan babba ne mai ruwan bulu, sai ratsin golden a jikinsa. Hon ɗaya suka yi aka buɗe suka shige baki ɗaya. Bayan sun yi parking sun fito, Mariya kuwa a tsorace take, sai haɗa jiki take waje guda. Da sauri Basira ta kama ta tace, "Mu je ciki." A falo suka tarar da Hajiya Abida, wato mahaifiyar Basira. Babbar mace ce mai matuƙar cikar kamala da mutunci. Ta dubi Basira fuskanta da tuhuma. "Ba dai har kun dawo ba? Ina daɗin naki yake?" Tana magana tana duban Mariya da take haɗa jikinta, kanta na ƙasa. Duban Basira ta da kallon ƙarin bayani. "Later, mommy, please." Ta faɗi haka haɗi da jan Mariya ta yi ɗakinta da ita suka zarce. Toilet ta shiga, ta nuna mata duk wani abin buƙatar da ta tanadar mata kafin ta fito mata da ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai. Ta fito ta barta a toilet ɗin da ma'ajiyar kayanta ta nufa, ta ɗauko wata doguwar riga, ta ɗauko gami da hijabi mai kalar pink da ratsin kaloli daban-daban wanda suka ƙara wa hijabin kyau sosai. Kaftetan gadon nan nata ta ajiye mata su, ta zauna ta zabga tagumi. Minti 10 Mariya ta ɗauka a cikin toilet ɗin kafin ta fito tana raɓe-raɓe kamar mara gaskiya. Da sauri Basira ta miƙe ta iso wajenta, dafa ta ta yi ta ce, "Kin yarda, kin yadda na ce ko?" Gyaɗa mata kai ta yi domin kunyan da ya lulluɓe ta, sai sun da kai ƙasa take. "Kar ki damu, kin ji ko Mariya? Babu abin da zai same ki." Kawai kai ta iya gyaɗa mata. A haka ta taimaka mata ta ƙarisa gyara jikinta, ta bata kayan da ta ɗauko mata da kanta, ta saka, ta gyara mata fuskanta da jikinta. Ba wani lafiyayye, ta ɗauko wani lafiyayyen turare mai sanyin daɗi da ƙamshi ta fesa mata. Suna cikin kwalliyar ne Hajiya Abida ta shigo, fuskanta da murmushi ta dubi Basira da kyau. "Autata, kin kyauta da wannan taimako da kika yi. Daɗin ku ya faɗa min abin da ke faruwa." Murmushi Basira ta. Mariya ta yi ƙasa da kai cike da kunya. "Mariya, kin san me? Lokaci ɗaya lokaci ya kamata ki kula da kanki, banda wasan banza ko kula maza. Ki kula da kanki, kar ki kasance mai yawan zama a cikin maza, tun da ke ya mace ce kuma yanzu girma ya kama ki. Ki yi taka tsantsan da rayuwarki, domin abu ƙalilan zai ruguza miki rayuwa. Ba fata nake miki ba, tunatarwa ne kawai, tana da daɗi. Da yardan Allah, Allah zai kare muku mutuncinku da rayuwarku da sauran 'ya'ya mata. Allah ya tsare ku. Wannan lokacin sai dai Ubangiji ya tsare muku rayuwa dukan ku, kin ji ko 'yata?" Mariya ta ji nasiha sosai da tsoratarwar da Hajiya Abida ta mata akan abin da zai ruguza mata rayuwa. Ba ƙaramin daɗi Mariya ta ji ba, ta yi mata godiya, inda aka kawo musu abinci da mami ta sa ta a gaba ta ci ta ƙoshi, suka haɗa mata 19 ta arziki suka rako ta har falo. Dr. Ƙarami na zaune da Alhaji Haruna. Ba ƙaramin bugawa gaban Dr. Karami ya yi ba ganin Mariya inda ta sauya lokaci ɗaya kamar ba ita ba. Ya ciji leɓɓansa don tabbatar da cewar ba mafarki yake ba. Murmushi kawai ya sakar mata kafin ya miƙe bayan ya yi wa Alhaji Haruna godiya da karamcin da suka musu, har wajen mota suka raka su. Basira ta sanar da Mariya, "An jima da yamma in mun taso Islamiyya zan zo gidanku." A haka suka yi sallama suka tafi, zuciyarsu fal da farin ciki mara misaltuwa. Tunda suka baro gidansu Basira babu wanda ya magana a cikinsu. Mariya sai haɗa jikinta waje ɗaya take, ƙirjin waje ɗaya. Ƙirjinta ne yake bugawa a hankali. Abin da ke mata yawo a kai sai abin da ya faru da ita da maganganun da ta ji mami na faɗa mata, wadda ta tabbatar hakan Yana da amfani. Rintsa idanunta ta yi, ganin abin take kamar almara, kamar a mafarki ba da gaske ba. A ɓangaren Dr. Ƙarami mamaki yake shi kuwa yana yi ne yana duba da yanayin da take ciki lokaci ɗaya. A matsayinsa na likita zai iya gane haka, wadda ba su kai shekarunta ba ma suna yi, balle ita da yake zaton yanzu shekarunta 16 kenan. Da wannan tunani a zuciyoyinsu suka isa gida. Daidai ƙofar gida ya yi fakin, tsayuwar motarsa ne ya dawo da Mariya duniyar da zahiri ta bar tunani. Ta dubi ɓangaren Dr. Ƙarami, ta yi ƙasa da kai domin ita yake kallo. A hankali ta sa hannu ta buɗe ƙofar ta fice. Kamar daga sama idanuwanta suka hango mata abin da ya kusan sanya ta fitsari. Uzaifa ta hango zaune akan motarsa, ya haɗa kai da gwiwa, bisa alamu ya jima a wajen. Da sauri kuwa ta juya ta dubi Dr. Ƙarami. Wani kallon da ta ga yana mata mai cike da tuhuma ne ta hango wani yanayi mai kama da ɓacin rai a fuskansa. Ta yi ƙasa da kai da sauri ta fara taka ƙafafunta wadda take ji kamar za su narke. Tana jin kanta na wani irin juyawa tamkar zai rabe gida biyu. Duk taku ɗaya da za ta yi sai ta ji numfashinta na barazanar ɗaukewa. Ta shige gida bata ji ƙugin tsayuwar mota Bata shige gida ba ta ji ƙugin tsayuwar mota. Da sauri ta juyo, Dr. Akil ta hango ya fito daga motarsa, idanuwansa na kanta. Firgita ta yi da iya ganin kallon da shi ɗin ma yake mata, wadda bata san da me za ta fassara kallon nan ba. Ya Allah, ya Allah, me ke shirin faruwa da ni ne? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Bata san lokacin da ta ja kafa ta yi gida ba, sai haki take, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin Umma. Ta zube kan katifar da yake yashi a ɗakin, sai faman sakin jiri wai numfashi take. Gabanta na faman bugu tamkar zai tarwatse. Duk abin da ke faruwa yana juya mata. Umma da ke zaune tana dubanta da mamaki. Da farko bata yi zaton Mariya ba ce sai da ta kalle ta, domin kuwa kayan da ke jikinta bata santa da su ba. Ƙoƙarin magana take yi ta tsinkaye muryan Dr. Karami. Da sauri Mariya ta dunkule waje guda, ta cusa kanta cikin hijabin da ke jikinta. Gabanta na ƙara tsananta bugu. Ko ta kanta bai bi ba, ya yi wa Umma bayanin abin da ya faru. Mamaki ta yi sosai, ta fara masa godiya. Hankalinsa na kan Mariya, kallon da yake mata da gefen ido kafin ya dubi Umma, muryarsa da sanyi. "Na manta shaf, idan Allah ya kai mu gobe zan koma can wajen aiki na, domin hutun da na ɗauka ya ƙare. Sai dai na muku fatan alkhairi, sai na dawo." Yana faɗan haka ya miƙe kan ƙafafuwansa. Umma sai addu'a take masa tare da masa fatan tsari. A haka ya tafi ba tare da ya dubi Mariya ba. Ya ajiye wa Umma bandir ɗin kuɗi mai yawan gaske, wadda a zuciyarsa sai a zalzalarsa take. Ita dai Mariya ba a maganarta, domin kuwa lokacin da ta ji ya faɗi abin da ya faɗa, ba ta san lokacin da hawaye ya wanke mata fuskarta ba. Wasu katangu na tashin hankali ne suka rakito suka rubzo a lokaci guda. Zazzaɓi ya fara rufe ta baki ɗaya, ta kasa motsa jikinta. Lokacin da jikinta ya canza kamar ba nata ba, ji take yi komai na sauya mata a ƙanƙanin lokaci. Tsoronta ɗaya, Allah da ya sa ba fushi ya yi da ita ba ya yanke mata wannan ɗanyen hukuncin mai barazanar tafiya da numfashinta. Kuka take na zuciya, idanuwanta na zub da hawaye, wadda take hango tashin hankali da za ta shiga idan har babu Dr. Ƙarami a kusa da ita. Bata daɗe a wannan yanayi ba wani mugun bacci ya gaba da ita, wadda ya jefa ta a duniya mai ɗauke da wani duniya mai ɗauke da ita da Dr. Ƙarami, wadda ta kasa tantance menene, sannan kuma ta kasa gane wani irin rayuwa suke yi da ita da shi. Ta hango tashin hankali na mutane uku da suke ta tunƙaro ta, kowanne kuma ita ya doso da abu mai matuƙar girma, wadda ta kasa gane menene abin ɗin. Uzaifa, Dr. Akil, Dr. Ƙarami. Tashin hankali uku bala'i kenan. In kashi na ɗaya da biyar, wato 15, babi na 21 cikin kashi na 15. Tun da Dr. Ƙarami ya ɗauke ƙafarsa ya bar ƙasar Najeriya baki ɗaya, nutsuwar zuciya da ruhi suka gagari duniyar Mariya. Ta shiga tashin hankali mara misaltuwa. Bata taɓa zaton za ta yi kewarsa haka ba, domin a zatonta zuciya da gangar jikinta za su manta da hakan ɗin, amma sun kasa sukuni. Har in bata yi kuka ba bata jin daɗi. Kukan da take zaton zai rage mata raɗaɗin zuciya, hakan baya yiwuwa. Sai dai ta raya dare tana yawan kuka cikin yanayi na damuwa da tagomashin saƙar zuci. Ta koma shiru-shiru, magana ta zame mata wani irin yanayi. Magana ta zame mata babban aiki ƙatoto a duniyar ta. Bata sanya za ta yi ba ta iya ba ta ɓata wa Mutumin da ya ji kanta a rayuwa, bata san me yasa ta yi gangancin haka ba, bata san me yasa a ranar da za su rabu ta bar shi cikin damuwa ba, bata bashi tukuicin da ya kamata ba sai tukuicin ɓacin rai. Ta sani da fushin ta ya bar ƙasar nan, dole zai shiga cikin yanayi na ɓacin rai duk a dalilin ta. In za ta gan shi ta bashi haƙuri da ta ji daɗi. To a ina za ta gan shi ko ba a zahiri ba? Ai da ta wanke laifin da ta masa. Ta sani dai ya mata nisa, nisan da bata da damar da za ta je inda yake har ƙarshen rayuwarta in ba shi ya dawo ya tadda ta ba. Tunaninta ya ta'allaka ne ta yadda za a yi ta rayu da shi a zuciyarta, wadda bata san adadin lokacin da zai ɗauka ba kafin ya dawo. Tana hango gangancin da ta yi na ɓata masa, na ɓata damar da kuma ta samu. A haka ta ci gaba da rayuwa a cikin wannan yanayi da tunanin Dr. Karami. Lokaci mai tsawo a cikin duniyarta ta ci gaba da zuwa makaranta tana karatu da tunanin Dr. Karami a ranta da ruhinta da duniyarta baki ɗaya. Mutumin da ya ce ya bata komai na farin ciki. Ta kasance tana samun damar da take zama tana zantawa da komai da komai. Mutum ɗaya ce kuma take haka, wato Basira, wadda da ita take zantawa. Ta taka muhimmiyar rawa a duniyar Mariya. Ita ma ta nuna mata rashin dacewa da halin da ta jefa kanta a ciki. Duk yadda za ta yi domin ganin ta rage mata tunanin abin da ke ɗawainiya da Mariya, hakan ya hana ta zama shiru kulli yaumin. In dai har ba su da lesson, to tabbas za ka same su waje guda suna bitar karatu, domin Basira ta hakikance hakan ne kaɗai zai rage wa Mariya abubuwan da suka mata yawa a duniyar da suka addabe ta. A ɓangare guda kuwa, Dr. Akil da Uzaifa sun sa ta a gaba sosai cikin tashin hankali na rashin kwanciyar hankali. Ta hakikance a dalilin su komai ya faru da ita, inda Dr. Karami take matuƙar jin tashin hankali a duk lokacin da suka kwaso jiki suka zo gare ta. Bata san me hakan ke nufi ba, bata san dukansu me suke nufi da ita ba. Tana gani dai sun takura mata, domin kuwa laifin komai da komai da ya faru ta ɗora akan Uzaifa ne da Dr. Akil. Ko yaya dai, idan ta yi duba ta wani fanni, duk wanda ya zo tsakaninsu cikin mutum ukun nan tana kula su. Hakan kuma na ƙara tuno mata da Dr. Karami. Tana ba su lokaci sosai, domin ko Dr. Akil ba abin yadawa ba ne, shi ma ya taka muhimmiyar rawa a duniyar rayuwarta sosai. Ba za ta iya masa halin ɗan adam ba mai mantawa da alkhairi ko akasin haka. Haka shi ma Uzaifa da tabon da ya mata a zuciya, hakan ya sa ba za ta watsar da shi ba, tunda ya yi nadama akan abin da ya yi. Amma kuma ba hakan ba ne ya sanya ta tsayuwa da shi na tsawon lokaci, ta bashi lokaci. Soyayyan da yake wa ƙaninta Mu'azzam ne mai matuƙar girma ne a tsakaninsu, hakan ya sa shaƙuwa ya shiga tsakaninsu. Ganin yadda ke bashi kulawa da tattalinsa kamar ɗan uwansa na jini, hakan ba ƙaramin taka muhimmiyar rawa ya yi ba, ya sama masa matsayi a filin zuciyarta. Bata san wace irin ƙaddara ba ce yake yawo da ita a duniyarta a tsakanin mutane ukun nan. A duk lokacin da ta tuno da abubuwan da ke faruwa da ita a filin rayuwar duniyarta, sai takan hango tashin hankali mai girma nan gaba. Duk ranar da kuma aka ce Dr. Ƙarami ya diro a ƙasar nan, to yaya kenan? To wannan takaitacce kenan a gefe guda na labarinmu cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 1 da 5, wato 15 a cikin babi na 21 na labarinmu. Ina ganin bariki a rayuwata. Dubi yadda yarinyar nan ta gama lalacewa, idanunta suka buɗe, kallon mutane ɗaiɗai take kamar tsararrakinta. Ni ban san wani tsohon makiri ba ne da wannan ɗanyen aiki, bam da ma son a sani da kalin dangi da neman mai da yarinya ƙaramar karuwa ko 'yar duniya. Menene haka? Kullum yarinya kenan da tsukakken wando da guntun hijabi tana zarya a hanya, kowa yana ƙare mata kallo, kowane kare da doki. Gwaggwamar kace ke faɗan haka tana tafa hannu daidai lokacin da Mariya ta dawo daga makaranta, jikinta sanye da yunifom na riga da wando, sai hijabinta wadda iyakarsa ƙirjinta. Tun da Mariya ta fara ɗaukar ƙafarta zuwa makaranta, daga wannan rana gwaggwamar ka ta ɗebe mata albarka kan cewa iskanci kawai ta fara a duniya. Hakan ya sa aka sata a makarantar Yahudawa. Yarinya sai ƙara girma take tana buɗewa, kowane namiji sai kallonta yake yana haɗiyan yawu. Ba ƙaramin tashin hankali Mariya ta shiga ba a ranar da ta ji mugun nufin da gwaggwamar kake jifanta da shi. Kuka ta yi mai amsa sunansa na kuka. Ummanta ita kanta ta yi baƙin ciki mai girma, zuciyarta ya shiga tashin hankali jugum-jugum da mugun nufin da ake jifan ‘yarta da shi. A ranar ta so ta hana Mariya zuwa makaranta, wata zuciya ta hana ta, tana mata gargaɗi kan saɓa alƙawari.
Da rashin baiwa Dr. Ƙaramin muhimmancin abin da ya musu na alkhairi. Ta yi duba akan ilimi, ta san ilimi na da matuƙar muhimmanci a rayuwar 'ya mace, haka zalika a rayuwar 'yarta. Ta yi duba sosai, za ta taimaka mata ta fannoni masu yawa a wannan zamani da ake yanayin da ake ciki. Lallai ko duk ranar da ta zama wani abu a filin duniyar nan dalilin karatu, ta san za su yi alfahari da ita sosai. Ta sani dole sai ta jajirce, sannan ta kau da kunnuwanta da idanuwanta ga sauraron duk wani mugun furucin da za a faɗa mata da ita da ‘yarta. Dole ta rarrashi zuciyarta, ta ci gaba da yi wa ‘yarta addu'a, sannan ta ƙara mata ƙaifi da ƙarfin gwiwa na nuna mata amfanin karatu a duniyarta da iyayenta da al'umma baki ɗaya. To shikenan. Ita dai fatanta a kullum Mariya ta tsare rayuwarta, martaba da mutuncinta na ‘ya mace da darajarta wajen karatu. Hakan ya sa kuwa duk wuya da wahala za ta dage, za ta ga amfaninsa nan gaba, domin kuwa a yadda suke a halin yanzu karatu zai taimaka musu nan gaba. Sannan tana ƙara tunatar da ita cewa ta dube su da rayuwar da suke yi da yadda suka kasance, in har ba ta yi karatu ba ya za ta kasance? Su da ba su yi ba a zamaninsu, ai ba su fuskanci wani abun ba. Huɗubar Umma ya samu wajen zama a filin zuciyar Mariya, ta ajiye su wajen zama na musamman. Tana jin tausayin iyayenta yana ƙara samun fili mai girma a zuciyarta da ruhinta, inda take hango rayuwar da suke gudanarwa. Tana hasashe kafin zuwan duniyar nan nata sun fuskanci ƙalubale mai yawa sosai. In ta yi duba da yadda auren iyayenta ya kasance, a yadda ta samu labari, sun shiga tashin hankali kafin Allah ya tabbatar da auren da ikonsa, wadda aka yi komai tsakanin iyayensu har suka haƙura suka auri junansu, domin kuwa sai da aka fafata ba ƙaramar fafatawa ba. Sun fuskanci matsala tsakanin Fulani, wato iyayen Habiba manoma ne, iyayen Bello kuma Fulani ne. Akwai rashin jituwa a tsakaninsu, amma sai Allah ya ƙulla soyayya mai matuƙar girma a tsakanin 'ya'yansu, wadda hakan bai musu daɗi ba, yayin da iyayen ɗin ba su ji ba daɗi ba, musamman ma ta ɓangaren iyayen Habiba, domin akan so ne, son da take wa Bello ne ta zaɓi ta rabu da iyayenta, domin da rigima da rigima aka yi abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai kawai suka fara ƙoƙarin haɗa kayansu domin su canza mazauni. Nan Habiba ta yi tsalle ta dire, ta nuna ita ba za ta je ko ina ba, duk abin da za su mata su mata, tana tare da Bello. Ganin hakan ne kuwa in aka raba ta da shi tabbas za ta iya rasa rayuwarta. Iyayenta kuma suka yi fushi da ita, sai da ya kai ba su mata magana. Ganin da gaske suke ne yasa, sannan kuma daban baki da mutane suke zuwa su musu, haka yasa suka bar wa Habiba, suka bar wa Bello auren Habiba, akan kuma duk abin da ya same ta kar ta kuskura ta tako kafarta ta zo inda suke, domin kuwa duk tsuntsun da ya ja ruwa to shi fa ruwa zai daka. Ranar da aka ɗaura auren Habiba da Bello, ranar iyayenta suka tattara suka bar garin Gwada baki ɗaya, zuciyoyinsu cike da ƙuduri na abubuwa marasa daɗi a ransu, ba za su ƙara zuwa wannan gari ba har gaban abada, sun yafe ta. A lokacin da aka yi auren Bello, mahaifiyarsa ba ta raye, mahaifinsa ne kaɗai da yake duniya da matarsa Gwaggwamar kawar da tun a lokacin ita ce take rura wutar komai, domin sun ba ta ƙaunar auren, ta tsani Bello da uwarsa, domin a tunaninta shi ɗa namiji ne a gidan, haka kuma shi ne magaji. Ita kuma ‘yarta ɗaya ce, Zainabu, wadda suke kira da Abulle. Abulle ta kasance wata irin yarinya ce, mace ce mai matuƙar haƙuri, bata ɗauki halin mahaifiyarta ba, domin kuwa a kullum tana baƙin ciki da halin mahaifiyar nan nata na abin da ta ga mahaifiyarta na yi wa ɗan uwanta nan Bello. Abulle ta riga Bello aure, domin tun tana shekara 15 aka yi aurenta. Tun da ta yi aure bata taɓa haihuwa ba har aka yi bikin Bello. A lokacin da Bello ya tare a gidansu, sun jima kafin ita ma Habiba ta samu ciki. Wannan rashin samun cikin ne ya buɗe wa Gwaggwamar ƙaton filin tsula rashin mutunci ga Habiba, tana mai aibata ta wai juya ce ita ba ta haihuwa, ƙila ma ta gama yawon bin maza ne a rigarsu, ta gama zub da ƙwaiƙwayen haihuwanta a layi a wajen tallarsu ta gado. Dalilin da aka liƙa wa Bello kenan in take jin baƙin ciki da takaici. Ta so ta yi da na sanin auren Bello, amma idan ta tuno da halacci da karamcin da ya mata, ya nuna mata so da ƙauna, ya tattale ta, ya zame mata mijin marainiya, sai ta jiranta ya zame mata fes-fes. Za ta iya haƙuri ta zauna da shi kowane irin hali da Gwaggwamar ka za ta bullo da shi, ko da tana yankan naman jikinta tana miya da shi a duk rana ne. Ba ƙaramin tashin hankali Habiba ta fuskanta ba a shekaru 2 da aurenta a gidanta.
Duk haƙurinta da kai zuciya nesa, hakan bai hana ta shiga matsananciyar damuwa ba, duk da bata gaya wa Bello abin da ke faruwa. Tun bata gaya mishi har ya gane da kanshi, ya fuskanci yanayin da ake ciki na baƙin ciki, amma ba ya nuna ɓacin ransa. Mahaifinsa ya dinga ba shi haƙuri akan wata rana sai labari. Ana cikin wannan ta taɓurzan ne ciki ya bayyana jikin Abulle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina wuta gwaggwamar ka ta saka Habiba nan ta sake buɗe sabon shafin gori da aibatawa na baƙaƙen maganganu ba a magana. Lokacin Habiba ta ga tashin hankalin da bata yi tsammani ba, gwaggwamar ka zuwa ta yi da kanta tun ciki na wata 7 ta ɗauko Abulle ta dawo da ita gida bayan an sha dirama, inda Abulle ta ce ba za ta je ba, har gidan mijinta ta je ta dire ta ce bata san da zancen ba. Bayan haihuwar farko ne a ce dole sai ta je goyon, ba za ta je goyon ciki ba, ba zai yiwu ba. Ai kuwa ta kwaso jiki ta zo gida bayan mijinta ya amince mata, ganin da ya gwaggumar kana shirin birkita musu rayuwar aure. Tunda Abulle ta dawo gida nan fa aiki ya ce wa Habiba salamu alaikum, domin komai na Abulle ita take yi, babu abin da bata mata. Hakan bai dame ta ba, domin Bello ya bata baki kan cewa ta yi kwana nawa ne za ta koma gidan mijinta. A haka ta haihu, ta samu ɗa namiji. Wata sabuwar duniya, habaici da cin mutunci ta buɗe akan Habiba, inda za ta shiga ɗaki ta yi kuka ta gode wa Allah. Abin da ke faruwa kenan wanda yake damun Abulle lokacin. Wani lokaci haka za ta faki idon gwaggwamar ka ta faɗa ɗakin Habiba ta yi ta bata haƙuri kan abin da ke faruwa. Har ga Allah tana jin baƙin ciki, sai dai babu yadda za ta yi, bata da damar hanawa. Ta yi magana haka ya gagara. Wani lokaci gwaggwamar ka sai dai ta yi ta surfa mata zagi, wai ba ta kishin kanta, sannan ai Habiba ba ta da amfanin komai a gidan nan tunda ba haihuwa take ba. Kwanci tashi kuwa ba wuya a wajen Allah. Sai da Abulle ta yi wata 2 sannan ta koma gidan mijinta. Tsakanin Habiba da kafin ta samu sa'ida da aiki. Shekarun Abulle 20 da haihuwa ta sake samun ciki. A lokacin ita ma Habiba Allah ya taimake ta, ya amshi addu'anta, ya bata rabo yau. Ya Allah, ku zo ku ga murna wajen Habiba da Bello da mahaifin Bello, wadda a lokacin girma ya kama shi. Gwaggwamar Kaji ta kamar ta haɗi zuciya ta mutu saboda baƙin ciki da takaici. Tana kallo Habiba ta renon ciki da taimakon mijinta ta sauka lafiya, ta samu ya mace. Hakan ne yau gwaggwamar ka daɗi, domin haihuwar mace da ta yi sam ba komai ba ne, sai dai kawai an rage mugun abu ne, inda namiji aka haifa da ta shiga uku. Satin su ɗaya ita ma Abulle ta haihu, ta haifi ya mace. Ranar aka sa wa suna, aka sanya wa yarinya suna Mariya, ita kuma Abulle aka saka ma ‘yarta Hafsatu. Tun daga wannan lokaci kuwa zama dai ya ƙi daɗi tsakanin Goggo da Habiba har zuwa lokacin da su Mariya suka isa yaye. A lokacin Goggo Marka ta ɗauko Hafsatu da sunan yaye. Daga wannan lokaci ta zama ‘yar gidanta. Ta sangarta ta sosai da sunan waigata, ba ta jin kunyar yin komai ko dukan mutane ko zagin mutane. Abulle babu yadda za ta iya, ta yi ta yi ta amshi ‘yarta. Ganin tarbiyyar da ake mata ne abin ya gagara, inda Goggo Marka ta hau ta dire, babu wadda ya sai raba ta da Hafsatu. Wannan shine silar sangarcewar Hafsatu, sai ta ga dama take zuwa wajen iyayenta, ko ta je ma da rigima suke rabuwa da uwarta. Za ta dawo tana kuka. Gwaggwamar ka ta zari mayafi ta je har gidan Abulle ta mata rashin mutunci ta dawo gida. Shekarun Mariya 4 Allah ya yi wa kakanta mahaifin Bello rasuwa sakamakon gobaran da ta kama gidan ɗin baki ɗaya. Haka zalika jikinsa ya yi nauyi sosai, ko tashi baya iya yi. Wannan dalili ne yasa yana kallo wuta ta kama shi, babu halin taimakon kansa. A ranar sun ga tashin hankali, domin kuwa duk abin da ke gidan ya ƙone ba mamora baki ɗaya. Shine silar faruwarsu na komai. Shiga ƙangin rayuwa da suka yi, sun fuskanci ƙuncin rayuwa wadda a wannan lokaci abin da za su ci ma sai Bello ya fita ya yi buga-buga ya nemo, domin dama sana'ar dabbobi yake. To gobara ta lamushi jarin da sauran dabbobin da yake kiwo a gida duka. Wannan takaitacce kenan. Sanye take da bakar jallabiya mai dogon hannu wadda ya kama mata jikinta kaɗan, hijabinta mai kalar pink da fulawa a jikinsu. Komai nata mai kyau ne, ta yi wa kayan nan yadda ya kamata. Mariya ba irin matan nan ba ne masu son kwalliya. Idan ka ganta da kwalliya tabbas to Basira ne ta zo gida ta mata, ko kuma ita ta je gidan su Basira. Bayan ta gama shiri ta dubi Umma da ke sanya wa Mu'azzam wando. Umma, zan tafi, sai na dawo. Ta faɗi haka tana ɗaukar jakar islamiyyarta da ke rataye. To a kiyaye dai, Allah ya kiyaye Mariya. Ba da ilimi mai amfani da karatu mai amfani, ki dage da karatu, kin ji ko? Karatu na buƙatar jajircewa da mai da hankali, abinda ake koyawa mutum haka ake so. Murmushi ta yi tana gyaɗa kai.
Kulli yaumin dai idan za ta tafi makaranta, maganar ummanta kenan a kanta, ta yi hankali kan abin da ta je koya, har ma ta haddace maganar ummanta ta wadda ta samu fili a zuciyarta ta ajiye ta. Ta yi alkawari da yardan Allah za ta yi abin da ummanta ta ce. Da wannan tunani ta fice daga gidansu baki ɗaya ta bayan ta jawa Mu'azzam hanci da yake ta faman kallonta da dariya, ita ɗin ma tana masa wasa. Sai da ta fice daga ɗaki, tana cikin saka takalmi ta tsinkaye muryan goggomarka. Ina ganin lalata ne kam. Wai sai a zage a yi ta nuna wa mutane Allah a baki, zuciya kuwa Fir'auna. A yanzu banda kuturun kini bibi da wani iya yi Habsi jifa, banda tsabagen damuwa da shegiyar wani abu, har da zabga uwar riga da katon hijabi, an rakito wani littattafai da ƙur'ani bayan an gama tambaɗewa a can boko jahannama ma. Wai yanzu za a yi wa iya yi wai biri bokoko. To shikenan, duka duka nan zan huta a cikin wannan littafi. Mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ɗin ma zai zo ba da jimawa ba. Fatan alkhairi gare ku.